Tun bayan zargin yunƙurin juyin mulkin da aka kusa yi wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda har ma da yawa daga cikin kafafen watsa labarai a Najeriya suka rinƙa wallafawa, to sai dai 'yan ƙasar waɗansu na nuna farin cikinsu dangane da juyin mulkin, inda waɗansu suka rinƙa fatan hakan ta faru. To amma dai waɗansu sun fake da zage-zage ga ƙasar da ma shugabanninta. To sai dai shugaban hafsan sojojin Najeriya ya gargaɗi 'yan ƙasar, inda yake ba su shawarar cewa ku daina tsinewa ƙasarku, in ji babban hafsan sojojin Najeriya. Shi dai wannan babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya, wato Janar Christopher Musa, a jiya Talata ya yi kira ga 'yan Najeriya da su daina yi wa ƙasarsu ta Najeriya tofin Allah ya tsine kan halin da ake ciki a faɗin ƙasar. Janar Christopher Musa, yayin da yake jaddada cewa la'antar ƙasar ba zai haifar da ɗa mai ido ba, ya ce zagi ko yi wa ƙasar mummunan fata ba yana nufin masu yin haka za su fi waɗansu ci gaba ba. Babban hafsan sojin, wanda ya bayyana haka a cibiyar samar da albarkatu ta sojojin Najeriya da ke Abuja, a wani taron yini guda da ƙungiyar 'yan jarida masu rahoto daga Hukumar Tsaro ta Najeriya DECAN ta shirya, ya ce dole ne 'yan Najeriya su kusanci ƙasarsu. Taron mai taken "Dangantakar Sojoji, Ƙoƙarin Sojoji na Sojoji a Harkar Tsaro, Ƙalubale da Haƙuri" ya samu halartar Darakta Janar na Muryar Najeriya Jibrin Baba Ndace. Da yake ƙarin haske, ya ce rundunar sojojin Najeriya na ƙara aiwatar da hanyoyin da ba na amfani da hanyoyin da ba na ƙarfin bindiga ba wajen yaƙi da ta'addanci da sauran ƙalubalen tsaro a ƙasar.